Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar makauniya kashi na 24. Bayan sun fito harabar gidan suka tsaya bakin motarsu. Usman zai magana, Ahmad ya saurin tarar numfashinsa. Mun gode sosai Zara, Allah ya ƙara lafiya. Da sauri ta ɗago karaf ko suka da ido, ta yi saurin kawar da kai gefe tare da furta. Amin. A hanya suna tafiya cikin mota Usman ya ce, amma me yasa zan yi magana ka katse ni? Numfashi Ahmad ya fesa kana ya ce, na san za ka gabatar da ni ne a gurin Raiha kuma babu buƙatar haka ɗin. Saboda me kace haka? Bayan ka san abin da ya kai mu kenan. Share kawai. Me zan share? Ba za ka gane ba ne ba. Idan aka mini bayani me zai hana ni ganewa? Banza ya mishi. Usman dai na lura da shi duk baya cikin tunaninsa, zuwa can ya ce, Zara kuma ta samu lafiya. Usman ya dan juye kalle sa kana ya mai da hankalinsa ga tuƙi ya ce, sosai kuwa, kamar ba ita ba. Ni fa ban da daɗe ma ina mamakin rawar kan yarinyar nan, ashe ture aka yi mata. Ahmad ya numfasa, ban taɓa kallonta sosai irin na yau ba. Wai dama haka take? Haka take kamar yaya? Wai kyau? Ha ha ha, Usman ya kece da dariya. Kace shi yasa ka katse ni kar in gabatar da kai ga Raiha, gashi kuma ka makara. Ban gane na makara ba. Za ka gane ni. Daga haka suka isa gida. Wannan kenan. Alhaji Shafi da hauka tubura duk ya addabi mutanen gidan gyaran da aka yi shi, wanda ba wai da fitina ya addabe su ba. Face wani irin wari da yake tankar mugunya. Gashi haka kawai sai ya dinga buga ihu yana gwara kanshi da garu. Ko ya duka ya dinga birgima yana kiran sunayen mutanen da ya kashe, musamman mahaifiyarsa da ƙaninsa Ahmad, mahaifinsa Zara. Cikinsa ko ya wani irin girma tamkar mai ciki, yayin da idanuwan suka dawo wani ja. Da ka kalle su za ga tankar jini ne a cikinsa. Baya iya bacci, baya iya cin abinci, daga birgima sai ihu yake a kullum. Duk mutanen gudunsa suke yi, babu mai ƙaunar raɓarsa, ko hanyar da yake ma ba a bi. Wannan kenan. Salma, me yake son ki ce? Wani shi ummu murmushi ta kafin ta ce, abin da kunnuwanki suka je miki. Bari ki ji Hafsat, wallahi idan baki bani kuɗi na ba da na buƙata ba a yau, sai na tona miki asiri, sai na saki bidiyo da na ɗauka kina zina da Saif. Ai na turo miki shi jiya kin gani ko? Wallahi zan sake shi kowa ya gani a duniya. Dafe kai Hafsat yayin da wata uwar zufa ke feso mata, duk kuwa da sanyin AC da ke falon. Salma, ki haƙuri, kuɗin ne sun yi yawa, miliyan 5 fa kika ce. Haba Salma, sai ka ce wacce take sata? O ba za ki turo ba kenan ko? An jima mai girma gwamna mai a baya zai yi kalaci da bidiyon tsiraicin ki haka duniya ga baki ɗaya ba. Me yake tunanin zai faru? Ha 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 ha, ta fashe da wata mahaukaciyar dariya. Hannu Hafsa ta ɗora a goshinta tare da goge zufar da ta wanke mata fuska. Kafin cikin ɓacin rai ta ce, wallahi Salma kin bani mamaki, ban taɓa tunanin zaki min haka ba, amma babu komai. Wani kallon barikanci Salma ta yi wa Hafsat ɗin tare da furta, ba za ki bayar ba kenan. Eh, ba zan bayar ba, kuma ki gaggawa fitar min daga gida. Ni ke cewa haka? Bayan kin san duk irin sirrin naki yana tafin hannuna? Salma, ki fitar min a gida. Hafsat ta daka mata tsawar da bata san lokacin da ta fito ba. Salma na murmushin mugunta ta fita daga cikin falon. Jagab ta zauna saman kujera tana sauke numfashin wahala da tunanin mafita. Nan ba wani ɗan daba ta kirawo ta yi masa kwatancen Salma, kasancewar yaronta ne ta bashi aiki. Ta daɗe zaune a gurin har Ahmad ya shigo, ban ta da kallo gane da damuwarta ta kasa ɓoyuwa. Hafsat, me ke damun ki ne? Ta faɗa yana mai zama saman kujera. Wani gauran numfashi ta fesar kafin ta iya furta. Babu komi. Kamar ya babu komi? Kin ga kuwa yadda kika koma lokaci guda? Tashi ce tare da tafiya sama da sauri. Ɗaga kafaɗa ya tare da gyara zamansa, nan take hoton fuskar Zara ya fara dawo masa. Wannan kenan. Zara, ki saurare ni mana. Dole ya kai haƙuri, akwai katanga tsakanina da kai. Katanga kuma Zara? Amma wace irin katanga ce wannan da ta ratsa ta tsakaninmu? Ka fi ni sani, ta faɗa tana ci gaba da tafiya. Da sauri ya sha gabanta. Dole yi gaggawa sanar da ni domin ɗaukar sanda na rusa ta. Ham, ta sauke numfashi kafin ta ce, Saif, ni da kai ba mu dace ba, domin duk abin da ya faru yana cikin kwanyata. Bayan haka ma mahaifinka ya riga da ya ratsa a katanga tsakaninmu da ba za su taɓa iya rushewa a ƙahon zuciyata ba. Don haka gaggawa cire ni a ranka, domin iska ce ke wahalar da mai kayan kara. Tana ida faɗa ta yi saurin faɗawa fat ɗin kaka. Dama can ta nufa, a nan gurin ya daskare tamkar wani sakago wato gunki. Raya ce ta ƙaraso tare da dafa shi, da sauri ya juyo a firgice, idanuwansa jajir sannan sun cika da ƙwalla. Numfasawa Raya ta yi kana ta ce, duk abin da Zahra ta faɗa gaskiya ne. Ba ka dace da rayuwarta ba. Kamar yadda ni ma na san babu namijin da zai dube ni ya so ni. Mahaifinmu ya riga da ya mana tambarin da ba zai taɓa goguwa ba. Ta fashe da kuka, nan take hawaye idanuwan Saif suka zubo. Raya ta ɗaura da cewa, faɗan da aka min shine min ya Saif, shine nan shi ya min. Shiwa? Ya tambaya a rikice. Waye fa banda mahaifinmu? Ta fashe da wani gigitaccen kuka. Rike kafaɗunta duka biyun yana girgiza ta da ƙarfi cike da fitar hayyaci yake cewa, Raihanatu, ta yaya kika san hakan? Ga ta sanar da ni, wallahi zan iya kashe Tafida idan ka bar ni.
Tana kuka ta ce, "Ya Saif, na daɗe ina zargin mahaifinmu akan abubuwa da yawa. Dalilin da yasa baya son zamana a cikin gida sai dai na koma gurin karatu. Ina ta bibiyarsa kuma jikina na bani bai da gaskiya. Haka ne ta bin al'amuransa har dai zargina ya dinga tabbata akan shi. Ranar da abin ya faru ya dawo daga part ɗin can da ya kulle, amma na ga yana ta kallo na part ɗin can na amma part ɗin can da ya kulle, amma na ga yana ta kallo na. Na zargi wani abu amma na share. Sannan da daren ranar abin da ya faru na shiga tashin hankali. Ka san muna da CCTV kamar a falo. Kawai na bincika sai na ga Daddy ne ya shigo ɗaki na daidai lokacin." Gaba ɗayan suka saki wani irin kuka mai rikitarwa. Umma wacce ta ƙara so tana kuka ta ce, "Maganar Raiha gaskiya ce Saifuddin, ni ma duk na ga abin da ya faru. Idan zaki tuna washe garin ranar da ya dawo, aikin shigo falo kin gama muna cacar baki da shi ko? To akan maganar da na mishi ne na cewa shine ya aikata haka. Ya amsa mini shine, sannan ya ce akwai dalilin da yasa ya haka din, ba da kaya yake yin aiki ba. Shine kika ga mu muna ta faɗa fa, domin tun daga rana ba mu ƙara zaman lafiya ni da shi ba idan zaki lura." Dukkan su kuka suke. Umma tana kuka ta face hancinta da majina ke tsayaya ta ce, "Ku yi haƙuri yayana, tabbas har da laifina a cikin rusa tarbiyyar ku. Sannan ni ce tun farko na kasa zaɓa muku uba na gari wanda za ku yi alfahari da shi." Fashewa da kuka ta kuma yi tana niyyar dukawa ta ba su haƙuri. Lokaci guda suka taro ta. Saif sai girgiza kai yake yayin da Raiha ta ce, "Bai kamata ka ki duka ba Ummu, ke uwar mu ce kuma kina da daraja a matsayin ki na uwar mu. Kowane bawa da irin tasa kaddara, mu ta mu kaddara kenan sandar makauniyar sai da ta fyaɗe mu, amma mu musulmai ne kuma yana daga cikin shika-shikan imani ya da kaddara ta alkhairi ko akasin haka din. Na cutar da rayuwar ku yara na, ku yafe min." Abin da mai ta faɗa musu kenan har suka koma fat ɗinsu. To Saif ɗakin sa ya dosa, ya kasa zama, ya yayi nan yayi can, tabbas abin ya zo mishi a bazata. Wai mahaifin shi ne zai yi amfani da yarsa ta cikinsa saboda lalacewa da ƙarshen duniya a matsayinsa na ɗan jarida. Dole ne ya amfani da hakan ta hanyar yaɗa abin ko al'umma sa ɗauki darasi a cikin abin da ya faru na rayuwarsu. Jagab ya zauna bakin bed yana numfarfashi, ji yake da idanunsa idan Daddy zai iya kashe shi. Idansa idan Daddy zai iya kashe shi har lahira domin zuciyarsa a ƙirji take. Wannan kenan. Abin da Ahmad ya yi yawa, komai zai yi sai fuskar Zara ta masa gizo. Duk wani kuzari da ƙwarin gwiwarsa yana son sarewa saboda tunanin Zara. Gano babu sarki sai Allah, tunaninta zai iya kasara shi sa shi neman Usman babu shiri. "Wai Ahmad, da gaske kana son Zara?" Cike da jin haushin tambayar tasa. Ya ce, "Haba Usman, kiran ka fa na ka kai ni gidansu na ganta ko na samu sauƙi da raɗaɗin da zuciyata ke mini." "Wai tun yanzu?" Usman ya kuma tambayar sa yana murmushi. "Tun yanzu kamar yaya?" Shi ma Ahmad ya tambaya a asali. "Na ka rafta da wuri ne tun ba je ko ina ba. Zara ce fa wacce ke bin ka kana mata korar kare." Ahmad ya bai fesa da numfashi kana ya ce, "Usman, idan za a dinga tuna baya rai ne zai dinga ɓaci, domin girman Allah ka manta baya, mu dubi goben mu kawai." "To na ji kuma na gamsu, amma wani hanzari kuma ba gudu ba. Shin kana tunanin idan ni da kai mun manta baya ita Zara din za ta manta ne?" Dafe kai Ahmad, "Wallahi Usman, wani lokaci idan kai abu kamar ba kai ba. Wancan lokacin an ce ai aljani ne a jikinta ba wani ba, tunda kaga kenan babu yadda za a yi ta wani tuna baya. Ahmad, an ce fa idan an bi ta ɓarawo to a bi ta mabi samu. Usman, za a kai ni ko na je da kaina ne?" Ahmad ya tambaye sa a fusace. Dariya Usman ya ce, "Zan kai ka mana, kar ka manta fa tun farko ina son ka da Zara, kai ne ka ƙi." Ahmad bai bari ya kai aya ba ya tashi tare da saka malam malam ɗinsa ya gaba. Usman na murmushi ya bi bayansa. Sai isa gidan su Zara sannan aka musu iso har falon Ammi, suka gaisa sosai tare da godiya akan saƙon da Ahmad ya aiko musu. Tun ranar da suka zo. Suka amsa da babu komai. Shiru ya biyo baya shigowar Sadiq ne ya sa su gaisawa, a nan ne suka ci gaba da hira. Ahmad sai wage-wage inda zai ga Zara da ta fito yake yi, amma shiru. Lura da hakan da Sadiq ya ne ya sa ya murmushi domin ya tuno da tun lokacin da suka yi jagaliyar siyasa suna tare da Zara. Idan bai manta ba ita ce ta tsaya tsayin dakar dakatar da su har Ahmad din ya ci zaɓe. Bayan ita da yanzu wancan azzalumin Alhaji Tafidan ne ke kan mulki. Wayar sai ya ɗauka zai kira Zara sai ga ta sun shigo ita da Hafizu. Tunda suka shigo idanuwan Ahmad ke kanta, ita ma shi take kallo kamar idanuwanta za su faɗo. "Zara!" Ta ji an daka mata tsawa. Wata ta sa ba ita kaɗai ba, kowa da ke falon ma ya mai da hankalinsa gare shi. Saboda wanda shigowarsa kenan shine ya kira sunan nata a tsawace. Dama tun da ya hango ta da Hafisun ya biyo bayan su, ganin irin kallon da take aikawa Ahmad ya harzuka zuciyarsa. Cikin tsananin fushi da kishi ya ce, "Zara, menene ke haka ne? Kin san ko shi waye kuma?" Wani wawan kallo ta masa kafin ta ce, "Ƙwarai na gane Ahmad, mijin Hafsat, sannan Hisham ɗina na farko kafin ya juye kanka." Ba Ahmad ba, hatta Usman, Saif da Sadiq sun shiga tsananin mamaki. Ta kowa ce ɗaya zuwa biyu kafin ta ce, "Ahmad, babu wanda kafa ta taka zuwa gidansa da neman yin magana da shi."
Mai gadin sa ya hana. Ina ce kai ne. Ya Saif, kar ka mai da ni wacce bata san abin da take ba. Duk abin da ya faru yana zane a kaina. Da zaka taimaka ka taimaki kanka da zuciyarka, da ka ga fita da ni a cikin zuciyarka, domin ba za ka taɓa samu na ba. Ƙarya kike yi Zahra. Na ce kin yi ƙarya domin Saifuddin shine a zanen ƙaddarar aurenki. Idan kuwa hakan bata faru ba, zan kashe ki, na kashe wanda zaki aura, sannan na kashe kaina. Cike da takaici ta dube sa. Don ka faɗa hakan, ai na san zaka aikata, domin barewa ba za ta gudu ba ɗanta ya rarrafe ba. Tas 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 saukan marin da Saif ya juye mata a fuska, wani irin juya juya ta tare da zubewa a sume. Da hanzari Ahmad da Sadiq suka miƙe, dukkan suka cakumi Saif, yayin da Amma da Fisu suka yi kan Zara. Ahmad, mai abaya kake kowa? Kuma dai menene, wallahi kai gigin taɓa ni sai na bar maka abin da har ka mutu ba za ka mance da ni ba. Kai kuma Sadiq, ba zan ga laifinka ba, amma ka sani wallahi tallahi sai na auri Zara. Usman ya shiga tsakanin su, Sadiq ya fara ja kana Ahmad. Duk abin bai kai haka ba, cewar Usman. Da dai ka bani na nuna musu na rashin hankalin, tunda shi mahaukaci ne. Girgiza kai Usman ya tare da cewa gane hakan da kai shine zai sa ka masa uzuri da nuna masa kai mai hankali ne, sannan ko ba komai kimar ka ta wuce faɗa da irin waɗannan yaran da ƙuruciya ke damun su, ba ma faɗa gaban surukai ba. Gida kai Ahmad ya alamar gamsuwa yayin da Hasib ya ji kalaman Usman kamar ya watsa mishi dalma ne a ƙirji. Zai magana amma ta daka masa tsawa. Saif, lafiyar ka kuwa? Kasa da kan yana kumbura, sai kuma ya fita a fusace. Zara wacce ta farfaɗo sai kuka take, domin sosai marukan suka shige ta, fuskar ta wurin jaje-jaje ta saboda yadda azaba ta dame ta. Duk haƙuri suke ta faman bata. Ammi ta ce, Zara, mai yadda magana ga wanda ya girme ka ba tarbiya ba ne ba. Na fara da ba tarbiyyar da na fara dasa ku akai bace ba. Sai na sha faɗa muku laifin wani bai shafar wani. Ta yaya zaki dinga suka su da zafafan kalamai irin waɗannan? To kul ɗinki kan na sake ji ko gani ko kuma labari. Kuka ta kuma fashewa da shi. Ammi, kin san ko zafi da ciwon da nake ji a zuciyata? Wallahi duk wani abu da ya fito daga tsatson Alhaji Tafi da ji nake na fi kowa tsanar su. Ya kashe mana mahaifi, ya azabtar da mahaifiyar masa, ya rusa mana rayuwa ni da yan uwana. Amin kanta wasu hawaye masu zafi take ji, cikin dauriya ta ce, Zara, duk abin da yake ji na fi ki jinsa game da shi, amma hakan ba zai sa ni zalunci ga Asif, Raiha ko ummansu ba, don ba su ne suka yi min ba, mahaifinsu ne. Abinda mutane ke kasa fahimta kenan, laifin wani baya shafar wani. Ajiyar zuciya kawai Zara ke saukiya, ta gamsu da maganar Ammi, amma ba ta jin zuciyarta za ta iya amana da hukuncin. Ahmad da Usman Sallama suka musu suka fita. Duk da Ahmad ya so keɓancewa da Zara, amma ba ta cikin yanayin da za su yi magana ta fahimta. Haka yasa ya bar ta sai zuwa wani lokacin. Shi ko Saif cike da fushi ya shiga fat ɗinsu, Umma da ke zaune ta dube shi. Saifuddin, lafiyar ka kuwa? Nan take hawaye suka zuba mishi, idanuwa jajir kamar jan gauta yayin da yake jin ƙirjinsa tamkar gawaci saboda suya da yake masa. Tashi ce tare da dawowa kusa da shi ta dafa shi. Saifuddin, komai zafi maganin sa Allah, kai haƙuri tare da fawwala wa Allah komai. Domin a yanzu babu wanda zai iya maka sai sarki Allah. Da ƙarfi ya rantsa idanuwansa, tabbas maganar Umma gaskiya ce. A da komai ya nema sai ya samu, babu abin da mahaifinsu bai musu ba shi da yar uwarsa Riha. Amma komai yanzu ya zama tarihi. Wani kukan bakin ciki ya ƙwace masa, ji yake yi ina ma ba daɗi ne ya haife sa ba. Tabbas ba su yi dacen samun uba na gari ba. Haka Umma ta yi ta rarrashin sa da daɗaɗɗen kalami har zuciyarsa ta ɗan yi sanyi. Umma, Zahra nake so, auren ta nake so na yi. Amma na lura ita ba ta so na. Turƙa shi. Ana mugunyar shekara, in ji kwaɗo da ya faɗa ruwan zafi. Kalaman da Umma ta furta cikin azanci kafin ta ɗaura da cewa, Saifuddin, ai wannan da nace ba ga muka ɗauko kanka haka. Sanin kanka ne dole Zara ta haƙiƙa ko dan abin da mahaifinku ya musu. Amma me yasa za ta yi hakan? Shin ni ne na yi ko kuma da son raina hakan ta faru ne? Me yasa Zara ba za ta mini uzuri ba? Ta gane ba laifina ba ne ba hakan. Duk tunanin ka fa ba zai yiwu ba. Kai ne ke kallon hakan, amma ita ba za ta taɓa dubawa ba. Hawaye yake zubar masa tamkar an buɗe ruwan famfo. Hannu Umma ta sa tana share masa tana cewa, ni dai haƙuri zan baka kafin zuciya. Zafin zuciya ba naka ba ne ba, ka bi ta a hankali har ta amince maka ta fahimce ka. Bai ce komai bai tashi zuwa sama, Umma ta bisa da kallo cike da tausayin tilan ɗan nata. Wannan kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafsat ta ambata da ƙarfi tana girgiza kai. Barde, kar ka ci amana ta. Na biya ka kuɗin aikin ka. Ha ha ha, lokaci guda Barde da Salma suka saki dariya. Salma ta ce, Hafsat, ai ke karamar iska ce, ni ko babba ce, na fi ki sanin kan tsiya. Kin aika sa ya illata ni. Na fanshi haka da ninkin kuɗin da kika biya sa sau 5. Ha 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 ha, ta ƙarashe da sakin wata dariya. Na shiga uku ne Hafsat. Salma, me na tare miki ne wai? Zarra da kika fita tsakaninmu. Dukkan mu ƙungiya guda muke ta zaman kanmu, tun a makaranta kika fita sannan kika aure mutum mafi kololuwar nasara. Dalilin da yasa kika shiga hanci da kudindine kenan.
Wallahi sai kin rabu da auren nan kin dawo ruwa. Kadan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntubar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.